Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon talabijin na Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci wanda muke gabatar muku da shirin Goron Safiya a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 9:30 na safe. Za ku biyo mu sau da ƙafa inda muke taya muku da fayafanmu ɗaya bayan ɗaya.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, abokiyar aiki ta Aishatu Gwanda, wadda ita ce muke wannan karawa ta Goron Safiya a wannan lokaci, kamar misalin ƙarfe 9 nan zuwa 9:30 kamar yadda ta faɗa. A masu kallon mu, a yau za mu ƙayatar da ku wasu rahotanni da kuma wasu abubuwa na nishaɗi wanda ita Hajiya Aishatu ta kawo muku domin ku nishaɗa kuma ku kuma samu wato wasu tsaraba, ma'ana wato goron safiya. Na san dai yanzu safiya ce, an tashi, ina ga kamar wasu ba su kalaci ba. So amma dai na san kikan taho da kula ko kwano ko wasu falfesu haka. So amma dai ban taba ganin kin ba masu kallon mu ba.
A har mu ida mana, har mu ida shirin namu, nasu yana nan gefe aje.
To masu kallon mu, kuna ji, don kowa ya aje cokalin shi ga hannu, dan ni ma ga nawa nan gefe na. To masu kallon mu, wannan shiri zai kawo muku rahotanni kala daban-daban, inda za ku ji rahoto daga ƙasar Agadas, wanda wancan satin mun kawo muku wasu rahotanni waɗanda wasu ba su samu shiga ba a cikin shagulgulan da aka yi na bikin Biyano, wanda kuma biki ne na al'adun gargajiya na wannan ƙasa ta Agadas. Wato a ƙasar Nijar katakaf babu a ƙasa wadda ake raya al'adu da kuma sarakunan su waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ganin cewa an haɓaka al'ada. Idan ka je garin Agadas, Aishatu, za ka ga irin gine-ginen su ya sha bamban da ko ina a Nijar. Za a ga kamar irin ginin ƙasar Sin ko kuma gine-gine irin na wasu tsibiri na ƙasashe. To ni abin ya ban mamaki gaskiya. So amma yanzu za mu haɗa ku da Alhaji Ibrahim wanda ke garin Agadas. Shi ne zai kawo muku wannan rahoto na gidan sarki da kuma yadda aka ƙayatar da wasu shagulgula a ciki. To Malam Ibrahim Baffa, gare ka.
Mai bari gari sai ya bari. Ƙaryar turare kwalba. To. Hey, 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 ku ja baya nan, mai nan nan za su gama fa. Hata, hata, hata. Yadda na bai ga gari ba shi gari ya kai. Gata ya baga kalwa na yi. Gata ya baga kalwa na yi.
Sorry, sorry.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa a wannan shiri na Goron Safiya a daidai wannan lokaci na safiyar yau Asabar, wanda kuma mu ke kawo muku wannan shiri kai tsaye tare da Aishatu Gwanda. Aishatu, kin ga abin da aka gudanar da shi a ƙasar Agadas.
Na gani.
So amma na ga bakin ki na mimi, ko na san masu kallon mu sun baki sako gabana. Wasu suna son waƙoƙi kala daban-daban, amma waƙoƙin waye ake so ki sa ma masu kallon mu?
A ina. Haka, kamar inda masu kallon mu suke sanar da ni, suna son waƙoƙin Hamisu Breaker da Umar M Sharif.
Masha Allah.
Kenan muna tare da waƙoƙinmu kala-kala inda suke zazzafa na waƙoƙin Hamisu Breaker da Umar M Sharif. Kenan za ku biyo mu domin ku ƙayatar da wannan waƙoƙin namu insha Allah, inda muke gabatar muku da wannan shirin namu na Goron Safiya a kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 bisa kan talabijin na Hausa Bakwai, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa, ke ce zinariya, ma'ana mai haske, tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausaina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske, kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi ya tsuro kuma ya yi huda.
Sirrin zuciya.
Don Allah ki jaddada muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su yi shaida.
Sirrin zuciya.
Karki mini kuskunda, komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya ka ban amsa. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske, tunda idanu da zuciya sun kosa.
To sirrin zuciya.
To sirrin zuciya.
Haka inda na tambaya kaban
Dukkanin amsa ta.
Ke ce zinariya.
Kai ne jagora.
Kin ga idanu da zuciya sun kosa.
Na gode hobbina mai kore kishi da ruwan ƙauna.
Ce ƙarshen labari na.
Amjad Records.
Midgate Mix.
Haka masu kallon talabijin na Hausa Bakwai, barkanmu da dawowa, da fatan wannan fayafai da muka samu ku sun ƙayatar da ku a
Insha Allah. Ai kin ga na fara rausaya ni kaina. Saboda ashe shi wannan Hamisu Breaker ɗin haka yake waƙa.
A haka ne yake
So irin waƙoƙin zamani kenan wanda Ayya, ni na ji ana breaker breaker, ashe yakan sa dattawa ma su rausaya kuma ya sa yara matasa da 'yan mata.
mutane da yawa suna son fayafayen shi. Haka ne.
To Hamisu Breaker, mun gode da bada gudunmawa a cikin wannan shiri na Goron Safiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya a birnin wato Katsina a tarayyar Najeriya, wato inda za mu kawo muku wani babban bako wanda ya gudana a garin Katsina wanda ake ce ma Ayit, wanda kuma babban matashi ne, matashi haziki wanda yake ba al'umma gudunmuwa.
Sai Allahu yana bayan wane da musa wane kura, wane da musa wane kura, wane boka wane tsafi, wane boka wane tsafi, wane aljan mai jan aiki, wane aljan mai jan aiki. Ka biya tabara ka biya yasin, ka riƙe Allah ka riƙe annabi ka kuma baka da tsoro malai.
To masu kallon mu, wannan bawan Allah yana ɗaukin nauyi na gyaran wuta da kuma magudanan wuta da magudanan ruwa na kowane sassa daban-daban, musamman yankin Mani a ƙaramar hukumar Mani, wanda kuma za mu ci gaba da zazzakulo muku ire-iren waɗanda ke ba da gudunmuwa musamman ga al'umma domin gani ga wane ya ishi wane hange. Dan in ana tsokano su, ina ga cewa kila wasu su zage damce, wasu dama suna buƙatar haka, amma in ka tuna masu sai su zage damce domin a taimaki al'umma. So za mu ga yadda yake ba da gudunmuwa wajen gyare-gyaren magudanan ruwa da kuma a ba da ƙoƙari wajen hasken wutar lantarki domin saka a na'urar transformer. To masu kallon mu, a halin yanzu zan haɗa ku da abokiyar aiki ta Hajiya Aishatu Gwanda, domin na ga idan aka yi maganar nishaɗi sai in ga kaman tana karkaɗawa. Kila ko akwai wani ƙarin saƙo wanda take so ta ƙara badawa. To Aishatu, menene saƙonki ga al'umma?
Kallon talabijin na Hausa Bakwai, barkanmu da dawowa inda muke gabatar muku da Goron Safiya a kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 9:30 tare da abokin aiki na.
Masha Allah.
Ya kamata ya tafi sunan shi Musbahu Abubakar kamar yadda ita ma ke.
Tare Tare da abokin aiki na Musabawu Abubakar kenan, inda muke gabatar muku da wannan shiri na Goron Safiya.
Abokin aiki na Musbahu Abubakar.
Bata ƙare ba, don muna taya muku da fayafai zazzafa na Umar M Sharif, inda mutane suke buƙatar mu sanya musu fayafansu ɗaya bayan ɗaya. To in kun shirya sai mu ci gaba, masu kallon talabijin na Hausa Bakwai. SK yayi.
Dawowa.
Yayi.
Haske.
Tani yayi.
Yayi.
To in na dawo yaya?
Kin dawo ki ce za ki sada abokin aikin ki ki ji shi kuma me ya zo da shi.
Haka masu kallon talabijin na Hausa Bakwai, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Goron Safiya, inda za ni sada ku da abokin aiki na shi ma kenan ya gaya muku abin da ya
Na'am, gaskiya ne Aishatu, gaskiya abinda nake hange musamman da na je a garin Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Na san yankin ku ne a garin Maraɗi. So a cikin jihohi na Nijar na taka na ga Maraɗi yanda take, kuma mun samu wani babban baƙo wanda ake kira da Alhaji Umar Gago, Wanda kuma ya fashin baki musamman kan wato rayuwar da ake ciki, da yanda matasa suka tsinci kansu, da yanda bayan Allah ke cikin halin ko in kula a dukkanin ƙasashe, kuma ya kira ga dukkanin ƙasashe na Afirka da ma a ƙasashe da ke maƙwabtaka da Afirka, wato ƙasashen Turawa kenan.
Nan jihar Maraɗi. Halin kula.
So wannan bawan Allah ya yi tawili ko kuma ya yi wani abu wanda gaskiya duk mai hankali idan ya ji irin wannan saƙo zai ji abin ya bashi mamaki kuma ya yi tunani.
Mamaki sosai.
In ana samun irin manyan mutane masu tunani haka za a ci gaba. To masu kallon mu, ku kasance da mu domin ganin Alhaji Umar Gago abin da ya kawo muku a halin yanzu.
A yanzu dai wallahi ni duniya tana bani tsoro. Menene tsoro? Na farko, da kaga daga nan idan za ka tafi har Cotonou har Lome, idan sai ƙarfe 12 ma muke tashi, amma ba za ka taɓa gamuwa da wani ko a ce wani mai iya wani tsare kai wani abu, babu.
Na'am. Sha biyu. Ba wata barazana.
Babu wata barazana ko guda.
Ikon Allah.
To kenan yanzu Allah ya kawo mu cewa kai da kanka nan da Jibiya, nan da Jibiya ba ka iya cewa ka wuce ƙarfe 9 ko 10 ba ka taho ba.
Baka tafi ba, gaskiya ne.
Da haka ai abun akwai ban tsoro cikin lamarin.
Ikon Allah.
Kuma Allah ya kawo mu lokaci mai yawa mai wahala.
Gaskiya ne.
To kuma duniya ta cika ta ɓaci,
Gaskiya ne.
ta cika ta ɓaci. Me za a yi, ƙaƙa za a yi, Allah shi ya bar ma kai nai sani. Saboda haka a halin yanzu gaskiya akwai tsoro cikin wannan lamari na yanzu.
Gaskiya ne.
Saboda duk abinka, abun ya wuce saninka. Duk abin da kake hasashe ya wuce saninka ko waye kai.
Gaskiya ne.
Don haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san yadda za a yi sai Allah.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Umar Gago, wanda shine ke fashin baƙi musamman ga lamarin rayuwa, musamman yadda muka ji irin tarihin rayuwar shi, wanda kuma duk mai hankali wannan shine da na gaba ake gane zurfin ruwa, wanda kuma wannan al'amari da ya rutso duk mai hankali ya san cewa idan za ka zama wane sai ka taka wasu wato halaye ko kuma ka taka wasu muƙamai ko wasu abubuwa wa'anda za su kai ka gaci kafin ka zama wani. Wanda matasanmu da dama sukan hankalta da cewa yanzu yanzu sha yanzu magani yanzu. To a ranka ya daɗe, a gurguje kafin mu zo ƙarshen wannan shiri, mun so ka yi kira musamman ga al'ummar ƙasar Afirka da kuma 'yan Najeriya, musamman kuma da 'yan jamhuriyar Nijar a lamarin da ake ciki na wannan rayuwa.
Wannan gaskiya ne haƙiƙa.
Na'am.
To lalle duk mai hankali, duk mai tunani,
Mm.
to sai in ce akwai ƙurewar tunani,
Mm.
akwai ƙurewar hankalta. Duk abin da ka sani ya riga ya ƙure wa mutane.
Mm.
Amma ni abin da nake tunani da kuma abin da zan kira ga yara matasa, kan ɗiya mata, kan maza,
Mm. Mm.
kan duk wanda Allah ya sa yana raye a duniya, to ya tabbatar da cewa wannan lamari, wannan irin rayuwa, wallahi wallahi banda a koma ga Allah ban ga wani abin da ya rage.
Mm. To masu kallon mu, babban baƙonmu kenan a jamhuriyar Nijar a garin Maraɗi, wanda shine ya fashin baƙi musamman kan yadda al'amuran rayuwa suka taɓarɓare a wannan yanki da kuma dukkanin lafiya ta Afirka. To masu kallon mu, zan haɗa ku da Aisha Gwanda. Aishatu Gwanda, akwai tsaraba daban wadda kika ce za ki ba masu kallon mu idan sun tashi barci. So ina ga akwai tanaje-tanaje da ta yi saboda kalaci.
So wani irin falfesu ko kuma shayi kika kawo ban sani ba.
Ban san ko tsarabar da na kawo ma
masu kallo.
Masu kallon mu ko ka rage masu saura, tunda me yake da suna, kai na ba ajiyan shi, ban san na dai gan shi yana guga baki.
Eh. Ah, To ai kin san da kika bani sai a'a jira.
Ban san ko ya rage masu Aliyu sauran ba da masu kallon mu.
Jira Aishatu, da kika bani sai kika ce man wannan nawa ne. Na masu kallon mu suna bayan kujera.
A'a, ni ta ne gashi nan a aji. Kenan aje da mun ida kowa zai sa hannu ya ci.
To masu kallon mu, wannan rabona ne kenan, saboda ni dai an ce man nawa ne wannan.
To shi kenan.
To amma dai ina ga biyan bashi ya kama ni.
Gaskiya.
To masu kallon mu, ni da kaina zan kawo muku wata tsaraba wadda za ku gani kuma ku amfana da ita wadda
Oh, ooh, yeah. M Sharif ne.
Select Popo on the beat.
I will never forget first time I saw you. Oh, in the time I upset, start to follow you go. In the rock or the right, I'm ready to fight for you. My heart in the rest, pump it to my chest. Now you deserve the kiss when I look into your face. I don't know who go guess if I give you test for food to show my test. I'm sure some is rice. Amma a fannin soyayya kun ga wacce nake so gata. Yeah. Yeah. Serena, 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 Serena. Na yi mafarki mun yi aure, mun daina taɗi cikin zaure. Tsaya tsaya gudu gudu ya ƙare, kowa ya shaida har mun tare. Ta bani dukkan soyayya, ta ce da ni baki yayya. Da na ji wasu ta ɗaura tukunya. Soyayya guda ce mai nema ya dace, Allah samu dace don kyautar ka ce. Kan kakar ya kwance aboki ka huce, baiwa ai baiwa ce tawa waƙa ce. Na sa a raina zan aure ki, ki ce da ni baban 'ya'yanki. You are the one in a million, kin yi daban ko a Indian, bari gida na Nigerian, kin yi daban ke Serena. Yeah, oh, yeah. Serena, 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 Serena. Sunan ki mai daɗin faɗi, kin rasa zuciya. Kowa ya zo za a yi naɗi, ke ce sarauniya. In babu ke sai tangaɗi, zan faɗa rijiya. As you dey see me, I no shy. Na true, no be lie lie. Fanke no be moi moi. Tarairayar ki kamar kwai. Da ni da ke makulla alkawari, kowa ya shaida a cikin gari. A ɗaura aure biki budiri, idan hakan ya faru na ci gari. Wace ce, wace ce, wace ce a raina? Serena, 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 Serena. Eh, oh, M Sharifi ne.
Mix Monster.
Masu kallon talabijin na Hausa Bakwai, a nan duka-duka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Goron Safiya, Inda muke gabatar muku da shi a kowace rana Asabar da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 9:30 na safe tare da abokin aiki na Musbahu Abubakar. Sai ku tarbe mu a wani sati idan mai kowa mai komi ya yarda. Ku ci gaba da kallon talabijin na Hausa Bakwai, Hausa Bakwai tauraron al'umma.
To, masha Allah.
Haske ya billo,